A sarari, wanda har ma har yanzu idan mutum yana neman kalmomin jagora na yadda ya shelanta bara'ar tasa, zai iya samu, har yanzu nan zai iya samu, da kuma bayyanar da har zuwa yanzu sai ya zamanto target na makiya addinin Allah, sai ya zamanto matsala ga makiya addinin Allah, ya zamanto suna kallon su a matsayin matsala a gare su. Wanda ba nasu ba ne, yan isma sun ga yanzu, yan isma nawa ne nan? Wakilan nasu, matasa, harisawa, sustocin, duk da yake an ce na wakilai, to burku kuma na wakilan ba, duk da yake da wannan ka tafi wani program da'ira ta shirya shi na gwagwarma bai da alaƙa da wata munasaba, mutum nawa muke zuwa? To in ba mu rayu wance, ita ma nan ba za ta rayu ba. Dole wannan haɗari ne da muke fuskanta, kuma da irin wannan aka kukutso mana da abubuwa iri daban-daban. Sannan ilimi, ilimi, ilimi wanda jagora ake ta magana, dole ɗan uwa daga cikin ina faɗa haƙoƙi ne kan mu makiya mu ya tsayu da karatu, saboda da rashin karatu ne abinda ba matsala ba kake mai da shi matsala, wanda kuma ya zama matsala din sai ka tarwatsa. Amma inda ilimi, ilimin kuma irin wanda malam yake cewa ilimi aiki, ilimi aiki, ko ba a lura ba, to mutum ba zai iya zama matsala ba. Kuma kowanne ilimi, abubuwan da suke wajibi na dururi na addini ka san shi, amma kowanne ilimi ana buƙatar sa, saboda kowanne ilimi makami ne ai na abin da ya shafi na amfana kai da amfana al'umma. Ita gwagwarmayar ya ko za ka yi ka amfani kanka ne, ka amfani al'umma. Ba wani ilimi face ilimin al'umma ne kuma addini. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sai dai in ba a yi karatun da sunan Allah ba. Karanta likitanci da sunan Allah, karanta injiniyarin da sunan Allah, karanta, karanta, karanta duk da sunan Allah, ka gani yadda za ka amfani kanka, ka amfani al'umma. Ai shi gaba ɗaya ilimin daga addini ya fito. Ba mu da tarihin makarantar Jafar Sadiq da manya-manyan malamansa? Ba mu da labarin wasu muhimman topic, sunaye ne ma na abin da ya shafi.